Kamar yadda na faɗa, yau ranar Litinin, daren Talata, watan Ramadan yana da kwana 6, 1447 Hijiriya, kuma yau 23 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Wannan shine majalisinmu na biyar a wannan majalisi mai albarka na unguwar Rogo a birnin Sokoto. Muna cikin Surat Ibrahim, mun kai ƙarshen aya ta 27. Insha Allah yau za mu tashi aya ta 28. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار.
Allah ya ce: alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran. Yanzu baka yi duba ka kalli wa'anda suka canja ni'imar Allah ta koma butulci da kafirci ba? Wa ahallu qaumahum daral bawar, kuma suka ɗauko mutanensu suka sauke su a daral bawar, a gida na halaka, su ne Ƙuraishawa da waɗanda suka bi su. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka yi duba zuwa gare su mana. Allah ya yi musu ni'ima ta hanyar aiko ka a cikinsu. Wannan babbar dama ce da za su iya samu su shiga aljanna. Amma wai sai suka canja godiyar ta koma kafircewa da kai, kuma suka batar da mutanensu a madadin su kwaɗaitar da su, su manyan kenan, su kwaɗaitar da ƙananan a gudu tare a tsira tare, amma sai suka zama sanadiyar da su ƙananan su yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hallu qaumahum daral bawar, sun kai mutanensu sun baro, sun kai su zuwa gida na halaka. Albawar shine halaka, kamar yadda manya-manyan malaman lugha irin su Ragib al-Asbahani da kuma irin su Ibn Qutayba ad-Dinawari da Ibn Faris a cikin Maqayisul Lugha suka faɗa. Shi yasa wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan magana ta suranta ni'imar da mutanen Makka suke ciki. Allah ya faɗi wani abu mai kama da wannan a cikin Suratul Nahl: wa daraba Allahu mathalan.
وضرب الله مثلا قرية، وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Walaqad ja'ahum.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Na'am. Allah ya ce, Allah kuma sannan ya buga musu wani misali na wani gari ne. Wannan garin ya kasance amintaccen gari da nutsuwa a cikin garin, shine garin Makka. Arzikinsu yana zuwa musu ta ko'ina a yalwace, amma sai suka fitirce wa ni'imomin da Allah ya musu, sai Allah ya ɗanɗana musu tufafi na yunwa da kuma tsoro saboda abin da suka kasance suna aikatawa na kafircewa da kuma butulcewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ahallu qaumahum daral bawar, mun fassara shi shine daral bawar, gidan halaka. To wannan gidan halaka kamar har yanzu ba a gane me gidan halaka. To sai wasu malaman tafsiri suka ce a hakan ne za ku fassara ta, sai ku tafi aya ta gaba. Aya ta gaba ita za ta fassara muku me gidan halaka. Sai Allah ya ce jahannama. To darul bawar da suka kai mutanen su suka baro su shine gidan wutar jahannama. Yaslaunaha, za su zo su shiga wutar da su iyayen gijin manyan kenan da kuma yaran da suka yi biyayya, wanda suka canja A madadin su gode wa Allah, sai suka ɗauke godiya suka kawo butulcewa Allah da kuma kafircewa manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi ne tafsirin da yawa daga cikin malamai kamar Ibn Jarir al-Tabari, Zamakhshari, Ibn al-Jawzi, Ash-Shawkani da Sa'di. Duka sun tafi akan cewa wannan da jahannama ɗin nan da ta zo da wato tana matsayin badal ne na dara. An ce daral bawa, wanne ne daral bawa din? Shine jahannama. Haka li'irabin su ɗaya da dara. Amma wasu malaman kuma suka ce a'a, a hannu ƙaunar daral bawar, daral bawar din shine gidan halakar duniya. Da haka a nan albawar tana nufin alhalaku fi duniya bil qatl wal khizy, domin da suka ƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi ta ɗauki ba da ƙarshe manzan Allah sama ya tattara ya bar musu Makka ya koma Madina. Suka taho, aka yi taho mu gama a yaƙin Badar, ƙarshe sai gashi sun ji kunya, an halakar da da yawa daga cikinsu. Domin yaƙin Badar ya gadarwa da mutanen Makka asara. Da wuya ka samu wani gida da ya kai ya kawo face sai an ko an kada mai gidan ko an kada babban gidan. Galibi waɗanda aka kashe din za ga su ne breadwinners, su ne wato da su ake ji a dangoginsu. To kaga sai zama a hallu qawmahum daral bawar. Wannan tarihi ma ya tabbatar da haka. Sun je sun janyo wa mutanensu, sun kai su sun baro. To kuma har yanzu ba wai a iya mutanen Makka ba, har a yanzu da yawa wasu manyan sukan janyo wa mutanensu asara da kaito a cikin al'amura na rayuwa da kuma al'amura na siyasa da kuma al'amura na addini. Shi yasa biyayya makauniya ana yi wa Allah da manzansa ne kawai, ko an gane ko ba a gane ba. Amma in ya wuce Allah da manzansa, to duk wanda zai so ka bi shi fa sai ka auna. In ba haka ba, zai je ya dora ka a keken bera, kuma zai dora ka a mota alfa, kamar yadda ɗan goma ya faɗa, idan ya mota alfa ko da sauran kashe Hausawa, Hausawan Najeriya na musulmi ke. To a hannu ƙaunahum daral bawa, suka je suka kai mutanen su gidan halaka suka baro su. Shine suka kai su inda za su wulaƙanta su kaskanta. Wannan ra'ayin kuma shine ra'ayin Ibn Atiyya, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
Amma magana mafi inganci shine ra'ayin wanda suka hada suka ce duka biyu ne. Kamar Ibn Ashur a cikin Tahrir wa Tanwir da Sheikh As-Sa'di a cikin Tafsir at-Taysir, duka sun tafi akan cewa eh, sun kai mutanen su jahannama sun baro su, kuma sun janyo musu kaskanci a duniya. Wa bi'sal qarar, wa bi'sal qarar, lallai tur da matabbata wutar jahannama. Yau a ce inda za ka koma ita ce wutar jahannama, aika wannan waje ya cika tsinannen waje da ya kamata a yi tir da shi, a yi Allah wadare da shi. Na'am.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
To sai aka ci gaba da bayani irin aikin da su waɗanda baddalu ni'matallahi kufran din suke. Aka ce wa ja'alu lillahi andadan, kuma sun ɗauko waɗansu kini da kishiyoyi sai suka liƙa wa Ubangiji su, suka ce ai waɗannan suna yin aikin da Ubangiji yake yi. Ma'ana kamar suna kashewa siraya, suna ba da arziki, suna iya hana arziki, sukan yi fushi da kai ka shiga cikin damuwa. Wannan shine abin da suka yi. Sai kaga wannan kuma aiki ne na Allah subhanahu wataala. A sakamakon haka kuma sai suka ga ya kamata a bauta musu, a yi musu irin abin da ake wa Allah. In an musu magana ya ce to ai ba za a ce Allah ɗaya, ya kamata a ce ai yana da mataimaka. Aj'al al-alihata ilahan wahida, a ce kawai Allah shi kaɗai ne. Inna hadha la shay'un ujab. Wannan abun mamaki ne. Wasu ma wa'annan din ma na'budu billahi yuqarribuna ila Allah zulfa. Kuma su ta dagewa Amma ka duba a cikin suratul Sad, Allah ya ce wan talaqal mala'u minhum.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم.
Hasbu. Wai almala'u, manyan masu faɗa a jin, in talaka, sai suka dinga tafiya suna campaign, minhum, daga cikin mutanen Makka. Da inda aka je aka samu mutane sai a ce imshu wasbiru ala alihatikum, kai ku ci gaba da bautar ku, yi haƙuri, duk irin yadda Muhammadu zai hana ku, kakku bari. Sai Allah ce inna hadha la shay'un
إن هذا لشيء يراد.
Wannan shine abin da ake so, kar ku yarda ku saurari wani wanda zai ce ku daina bautawa gumaka, ku ci gaba da bautar gumaka. Kaga sun janyo wa mutanen su, sun kai sun baro su kenan. To Allah subhanahu wataala ke cewa wa ja'alu lillahi andada li yudillu an sabili, li yudillu an sabili, domin su batar da mutane daga tafarkin Allah. Suna so su batar da mutane daga tafarkin Allah, ko an kaddara musu za su yi aikin batar da mutane daga tafarkin Allah. To menene hanyar da za su bi da ita za su fitar da mutane? Shine su samu gumaka. Da gumakan ne za su ɗauki mutane su kai su zuwa ga hanyar da su saba wa hanyar Allah. Sai zama Allah muna lamun ta'ali. Wannan kuma ita ce kira'ar jumhur. Amma Ibn Kathir da Abu Amr da Ruwais an Yaqub, su kuma suna karanta li yadhillu an sabili, an sabili, domin su bata daga tafarkin Allah. Sun ɗauki gumaka don su bata daga tafarkin Allah. To yaya za a yi wanda dama ya ɗauki gumaka ko ai dawa a tafarkin Allah ya haka ne? Sai aka ce to ya me ake nufi kenan liya dhillu, dan ya bata? Sai aka ce a abinda ake nufi liyar saka fi dalala, liyar dada dalala, domin ya ƙara batan, yayi nisa a ciki. Inda yana lamba 1, 2, 3, yanzu zai kai lamba 10 ko ya kura ba. Sai ya zama Allahu huna lamun ta'lil. Wasu kuma suka ce a mu ma haƙura kawai mai da ita lamul aqiba, sai ce wa ja'alu lillahi andadan liyadhillu an sabili, sai zama ai aqibatu amrihim, suna ɗaukar gumaka a matsayin kishiyoyin Allah, to ƙarshen al'amarinsu sai ga su sun ɓata, sun bar tafarkin Allah. Da haka idan ka ɗauki lamun a matsayin lamun ta'lil, bi ma'ana qira'atul jumhur, sai kai tawili da ma'ana liyar saka fi dalalati wal yazdada dalala. Idan kuma ka ɗauke ta a matsayin lamun aqiba, shikenan ka huta, sai zama ƙarshen al'amarinsu shine za su zama fatattu. Dama wanda duk ya riƙi gunki ko ya riƙawa Allah kishiya, ko a cikin mutane ne kake ganin wannan zai iya yin abin da Allah yake yi, to shikenan mutum kuma ya tafi bata. Ƙarshen al'amarinsa ba wai kowa ya tafi bata. Qul tamatta'u. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ku ɗan ji daɗi kaɗan a rayuwarku ta duniya, da lafiyar da Allah ya baku, da damar da Allah ya baku, da ikon da kuke da shi a yanzu. Amma fa duka rayuwar taku ne, in kun yi da yawa ku yi 100, ko ba ku taɓa jin daɗin rayuwar duniya a shekara 100 ba. Wanda duk ya shekara 100, to ka kwashe shekara 10 bai san me daɗin rayuwa ba. Sannan a cikin 10n nan ka ƙara wata 10, duk duniyar da ya samu a shekara 20 zuwa ƙasa ba tasa ba ce a lokacin, ta wani ce, shi ba a ƙasan wani, ko babansa ko marikinsa ko ma dai waye. Wataƙila daga sanda zai fara sharafi, daga sanda ya kai 20 ne zuwa sama. To kuma duk inda ya haura 60, to duniyar ta fara juyawa, ya zama kuma kama kama za a ci gaba da yi, a tara can, can yau, a tara can, can kuma yana ƙara buɗewa. Sai kaga kenan gaba ɗaya gwangwajewar da jin daɗin inda zai same shi 100% daga shekara 20 ne zuwa shekara 50, kaga shekara 30 kenan. Shi kuma a shekara 30 ɗin nan galibi idan iko ne ko dukiya ce, to kaddara in ya same ta daga shekara 20 ɗin, a ce ya samu daga shekara 20, to in har ta zauna to karuwa take yi. To yana kaiwa 30, da yawa daga cikin abubuwan da ake jin daɗi ya daina jin daɗin su. Kaga mutum hamshakin mai kuɗi, an kai azumi, ga kayan A kayayyakin da ake ci masu daɗi, amma sai ce shi yana so a faɗa masa rama, a ba shi bakin shayi kawai. Direba da mai gadi kuma a soya musu kwai, a faffasa kwai, ga kaji nan, ga madara, ga duk abin da suke so. Shi kuma da yake da kuɗin, iyaka ya ce a ɗan yi masa kwaɗo ko tafi kuke cewa ko ɗatu kai ɗatu ba ɗatu. Allah ya saka wa Profesa Basir, shi ya koya min wannan Hausar. Sai a yi wa mutum wani abu, kaga mutum wai yana cin ɗata da yalan bello, a nemo masa ɗorawa irin wacce talakawa ba ruwansu da ita, a yi masa kokwatar kuma a sa siga. Kai, Allah ya iya kawo. Duk ka tafi ka gama zalle-zallen kuma kana nan a cikin gidanka Allah ya kama. Allah jarrabe shi da wata azababbiyar mata masifaffiya, kuma ya kasa sakinta, kuma ya je ta saba wa Allah. Shi kuma Allah ya kora waɗansu kaskantattu a cikin bayan Allah su dinga gana masa azaba, suna wulaƙanta shi, kuma a haka zai ci gaba da rayuwa. Can yana yi wa Allah, Allah kuma ya sa ana yi masa shi kuma ana. Shi yasa aka ce tamattu. At-tamattu shine jin daɗi wanda yake da iyaka. Daga nan ne ma aka samu tamattu'i na hajji, shine mutum ya ɗauki umara kuma da niyyar da ya sauke ta zai yi hajji. To galibi tunda a cikin ashhurul hajji ake ɗaukar umarar, yana sauke umarar zai yi wanka, ya sa turare, ya ci gaba da jin daɗi, amma ba ya gama ba kenan. Da zarar 8 ga wata ta yi, watakila ya isa Makka 6 ga wata, ya sauke umararsa, ya yi aski, ranar 7 ga wata ne kawai jin daɗin nasa. Da an kai 8 ga wata kuma sai sake saka harami. Kaga jin daɗin ɗan kaɗan ne. Shine at-tamattu. Shi yasa da can Larabawa suna da wani aure na al'ada da suke, idan mutum ya bar gida bai sami ɗaukar iyalinsa ko kuyangarsa ba, ko bai yi aure a wajen ba, to sai ya samu mace wadda ba ta da miji, sai su yi alkawarin zaman tare da kuma mu'amala irin ta auratayya, amma ba mai ɗorewa ba, sai a ba da sadaki gwargwadon zaman da za a yi. Sai a kira shi da suna tamattu ko almut'a, saboda yana da lokacin da zai ƙare. Haka zalika idan mutum ya saki matarsa a cikin mutunci, to kafin ta tafi sai ya ɗauko wani kuɗi na musamman wanda daga ranar watakila ba wani alheri da kuɗi da zai ƙara shiga tsakaninsu, sai ya danƙa mata. Shi da ake kiransa mut'atul talaq. Da haka al-istimta' jin daɗi ne wanda yake da iyaka. Kamar ana ce musu tamatta'u, ku ji daɗi jin daɗin da yake da iyaka. Amma ƙarshe fa inna masirakum ila nar, makomakku ne in an je lahira za a tura ku ne zuwa wuta. Kun ga ba a ce fa inna masirakum nara ba. Kaga za a iya cewa fa inna masirakum annaru. To amma sai aka ce ila nar saboda ai in za su tafi wutar kora su za a yi, ita kuma korawa tana ɗaukar ila, za a kora su a tasa ƙeya su zuwa wuta. Allah ya kiyashe mu. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin surat Yunus yake cewa qul innal ladhina yaftaruna 'ala Allahi
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Sai Allah ya ce me?
متاع قليل ثم إلينا مرجعهم.
Mata'un fid dunya.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم.
Sai kuma me?
ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Kaga nan ma aka ce mata'un fid dunya, jin daɗi ne a duniya wanda bai kai ya kawo ba, ragaggen jin daɗi ne. Ko a tara maka kuɗin a hana ka iko, ko a baka ikon a hana maka biyayyar mabiya, a baka dai kai tara gaita kana ta wahala. Summa nuziquhum al'azab ash-shadid, sannan kuma kafircin da suka yi ba za mu ƙyale su ba, sai mu zo mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani, bima kanu yakfuruna, ay bi kufrihim, saboda kafircin da suka kasance suna yi.
Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Zumar: qul tamatta' bi kufrika qalilan.
قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Allah ce ka gaya masa shi kafiri, qul tamatta' bi kufrika, ka dan ji daɗi tunda kai kafiri ne, to wannan kafircin naka haɗe da shi ɗin ka ci gaba da jin daɗin rayuwa. Da haka ba wai lallai ne daga mutum ya kafirta Allah zai ɗau rayuwarsa ya kashe shi ba, a'a, ba haka Allah yake. Amma dai innaka min ashabin nar, kai faɗan wuta ne. Yasa sai aka yi wata gwaninta, ayar da ta biyo bayan wannan ayar sai aka ce amman huwa qanit.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Hasbu. Kaga a nan da aka ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi, ba a faɗi karashin bayani. Tunda na an ce qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar, amma wanda yake tsayawa qanitan yana qiyamul layl, sajidan wa qa'iman, shine fassarar qanitan, baya sujud tsakanin sujada da sujada da ruku'u da tsayuwa, kuma ga karatun alqur'ani a cikin, yahdharul akhirata, yana jin tsoron gararin da za a fuskanta ranar lahira, wa yarju rahmata, haka ne ko?
Eh.
Kuma yana fatan samun rahmar Ubangiji. To wannan shi kuma innaka min ashabil janna. Sai zama wannan amman huwa qanitun ɗin nan fa huwa min ashabil jannati. In kuma makaranta ta da ɗaya kira'a aman huwa qanitun, ya sai zama ya man huwa qanitun, amma kai da kake tsayuwar dare, innaka min ashabil jannati, kai dan aljanna. Allah ya sa muna cikin su. Na'am, kulli ibadi.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Na'am. Allah ya ce kul ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa li ibadiyal ladina amanu, ga bayina waɗanda suka yi imani, muminai kenan, yuqimus salata, su ci gaba da tsaye da sallah, su yi sallah ta wajibi, kuma su yawaita salloli na neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, kuma su ci gaba da ciyarwa cikin abin da muka azurta su da shi, sirran, idan ta kama su ciyar a ɓoye, wa alaniyatan, in ta kama kuma su ciyar a fili. Min qabli an ya'tiya yawmun, kafin wani yini ya zo, shine yinin alkiyama, la bai'un, a lokacin ba abin da zaka bayar na haja a baka kuɗi, ko ka ba da kuɗi ka sai haja, ranar babu cinikayya, wala khilal, ba kuma harkar ƙawance da abokantaka, domin rana ce ta keke da keke, ranar da kowa tasa ta fushe shi. La bai'un, wannan la ce munafiya lil wahda a qira'at jumhur kenan. Amma Ibn Kasir da Abu Amr da Abu da Yaqub al-Hadrami su ko sun karanta la bai'a fihi wala khilala, ba zancen ba wani ciniki da ka sani na sai zama la annafiya lil jinsi. Amma duka kitar qira'ataini ala ma'ana, duka qira'o'in guda biyu ne suna mubalaga ne wajen kore ba wani zancen abin da ya shafi harkar cinikayya. Ita cinikayya da abokantaka a duniya ake yi. Shi yasa duk mai son ka yi tsina na maka a duniya, amma ka tafi lahira ko kowa ta sa tafi shi. Ba zancen wai cewa to amma haɗu a lahira. A in taimakon ka zai yi maka a nan, in wani abin zai maka ma maka wata hanya ce, in wani abu zai yanka ya baka, wallahi in aka gama shi kenan magana alfarma kuma ta kare. A ranar in ba wanda Allah ya ba wa damar ceto ba, wani wanda za ka gan shi. In ma an ba shi damar ceton, sai an masa an ce da wani da wani za ka ce.
Ba wai shine kawai zai waye gari ya ce wane taho, wane taho. To a cikin wannan ayar akwai abin dubawa. Wa yunfiqu mimma razaqnahum, su ciyar daga abin da muka azurta su da shi. Ciyarwa ta wajibi kamar zakka ke, ma'ana ba da zakka daga abin da Allah ya azurta mai shi na abin amfanin gona da kuma ma'adanai da suke ƙasa, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da umarni, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, na wato na zira, shine amfanin gona, da kuma irin abubuwan da ake haƙowa a ƙarƙashin ƙasa kamar irin su kuza da sauran ma'adanai irin duwatsu masu daraja, al-ahjarul karima, prestigious stones, irin wayannan duka ana fitar da zakarsu. Sannan kuma sai dabbobin ni'ima da Allah ya azurta mu da su, a awaki da tumaki da raguna da kuma mazajen awakin, sannan kuma da raƙuma da shanu da taguwa da kuma mazajen shanu. Wayannan ana fitar da zakarsu a bisa tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya. Sannan sai kuma ana fitar da zakata zinari da azurfa. Zinare da azurfa idan suka kai nisabi, za a fitar da zakarsu. Ana kiyasin zinare da azurfa, ana ɗaukar kuɗi a yi kiyasin zinare da azurfa. Idan za ka fitar da zinare a matsayin zakka, to sai ya kai misali, sai ya kai misali, sai ya kai giram 85, gwargwado yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi bayani, kuma aka fasalta shi da abin da ake fitarwa a yanzu, naira miliyan 18,414 da naira 800. Idan kuma za a fitar da shi ne a bisa kiyasin azurfa, to shi kuma 700,000 ne da ɗan wani abu, da ya ƙarasa 800,000 ba. Wanda duk Allah ya azurta shi da wannan, to Allah ya ce wa yunfiqu mimma razaqnahum. Sannan ana fitar da zakka ta kadara, duk wani abu da mutum yake da shi ya mallaka wanda yake juyawa don ya samu ɗari da kwabo, kowane irin abu ne, in dai wannan abun yana da kima ta kuɗi, yana da monetary value, wannan abun za a fitar masa da zakka. Sai dai abin da Allah ya azurta ka da shi wanda yake na amfanin kanka ne, kamar rumfarka, gidanka, abin hawanka, abin da ka siya ka ajiye saboda 'ya'yanka, ko abin da ka tanada saboda waƙafi ko wani abu makamancin haka, wannan shi baya cikin abin da ya zama tilas a fita. Shine wa yunfiqu mimma razaqnahum. Akwai kuma nafaqa wacce take ta wajibi ta zakar da kai, wacce ake yin ta a ƙarshen watan Ramadan. A kowane mutum zai ba da sa'i na abincin da za a iya cinsa, wanda kuma za a iya auna shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa ta bisa Abdullahi ɗan Umar. To sannan bayan nan akwai nafaka ta tilas wacce ba zakka ba, kamar wanda yake da iyali a ƙarƙashinsa, da duk wanda Allah ya rataya a wuyansa cikin waɗanda yake ciyar da su. Tilas ne mutum ya ciyar da su gwargwadon abin da Allah ya hore masa, kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗa. To sannan akwai kuma nafaka ta wajibi wacce take ba zakka ba, ba ciyar da iyali ba, kamar ga mutumin da kafara ta hau kansa ko kafarar rantsuwa, fa kafaratu it'amu asharati masakin, zai ciyar da miskinai 100 a 10, wanda wannan tilas ne, da sauran irin abubuwan da ake tura mutum dole ya ciyar, da kuma wanda ya bakance rantsuwa akan zai ciyar, wannan duka yana cikin nafaka ta wajibi. To sai kuma nafaka wacce take ta ya kamata, kamar sadaka, kamar taimako da gudunmawa da kuma kyauta. Wannan duk suna cikin nafakar da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da a yi, wa yunfiqu mimma razaqnahum. To a nan sirran wa alaniyatan, sa iya ciyarwa a ɓoye kuma sa iya ciyarwa a fili. Malamai sun yi saɓani akan to wanne ya fi. Wannan aya ta faɗa wa sirran wa alaniyatan, kuma ayar suratul baqara ma allazina yunfiquna amwalahum bil layli, akwai cutarwa a ciki.
الذين
Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin Abu Huraira Wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu. Akwai mutane bakwai da Allah zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji. Azala sai yake cewa imamun adil, wato shugaba wanda yake adali mai kamantawa, wa shabun nasha fi ibadatillah, da matashin da iya rayuwarsa bautar Allah yake, bai san wani abu wargi ba, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid ko bil masajid, da mutumin da zuciyarsa take rataye da san masallaci da yawan zuwa masallaci da taimakawa masallaci, wa rajulan tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da kuma mutane biyu da suka haɗu saboda wata sabga, wata larura dan Allah, kuma har suka rabu su saba akan wani abu da Allah baya so. Wa rajulun da'atu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah, da mutumin da mace kyakkyawa mai matsayi ta kira shi dan yayi alfasha da ita, amma ce ni ina jin tsoron Allah. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, da mutumin da ya tashi ba da sadaka sai ta a ɓoye har sai da ta kai hannun sa na hagu ma bai san me hannun dama ya bayar ba. Wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynahu bid-dumu', da kuma mutumin da ya ambaci Allah shi kadai yayi ta kuka, yayi ta kuka saboda tsoron Allah. Mahallin shahid a nan tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha. Kaga wannan hadisin karar ya nuna koyi sadakar ya fi alkhairi. Haka zalika a hadisi ya tabbata a cikin Sunanin Tirmidhi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa wa sadaqatu sirri tufi'u ghadabar rabb. Mutum yayi sadaka a koye ma, wannan yana sawa yana bice ainihin fushin Ubangiji subhanahu wataala, sai kaga Allah bai yi fushi da kai ba, kana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kana bautar Allah yadda ya kamata. Haka Imam Tabarani ya rawaito a cikin Al-Mu'jam daga Abu Umama, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa wata rana mala'ika ya tambayi Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ga irin yadda duwatsu suke da girma a cikin halittun Allah, ya ce ya Ubangiji, a fi khalqika a'zamu min al-jibal, yanzu a cikin halittarka akwai halittar da tafi girman dutse, tafi dutse, ashaddu min al-jibal kai? Sai Ubangiji ya ce ƙwarai akwai, ita ce wuta. Mala'ikan ne ce to gaskiya haka ne. Sai ce to ya Ubangiji, a cikin halittarka akwai halittar da tafi tsanani, ta wuta tsanani? Ubangiji ya ce ƙwarai akwai, shine ruwa. Ya ce to ya Ubangiji, a cikin halittarka akwai abin da ya fi ruwa, afuwan dutse? Sai ce na'am, shine alhadid, ƙarfe. Ya ce to a cikin halittarka akwai abin da ya fi ƙarfe? Ya ce eh, shine ruwa, wuta kai. Ya ce to a cikin halittarka akwai abin da ya fi wuta? Ya ce ruwa. Sai ce to a cikin halittarka akwai abin da ya fi tsanani fiye da ruwa, tunda wuta ta yi wuta, ruwa ne ke kashe ta? Sai Ubangiji ya ce ƙwarai, ita ce iska. Ita kuma iska ita take ɗaukar giragizan, take kora su inda Allah yake so a yi ruwa. Sai ce to ya Ubangiji, a cikin halittarka gaba ɗaya akwai abin da ya fi tsanani fiye da iska? Sai Ubangiji ya ce ƙwarai da gaske, ita ce zuciyar muminin da yake yin sadaka a koyi. Kaga wannan yana nuna maka kenan sadaka a koyi ta fi alkhairi yadda yin sadaka. To mahallin niza din a nan shine ba wai ya halatta a yi sadaka a fili ba, a'a, wanne ya fi? La shak, tunda Allah ya ce sirran wa alaniyatan, ya nuna kenan ba laifi a filin. Kuma tunda ya ce billaili wan nahari sirran wa alaniyatan wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, wannan ya nuna ba laifi ba ne dan an yi a bayyana. To amma yaushe ne ake yi a bayyane? Sai wasu suka zo suka yi tawfiki, suka ce to akwai sadakar da take bayyanar da ita shine zai wanke mai yinta, kamar zakka, wanda duk ya san Allah ya yassare maka, to watakila zai iya zuwa yana cikin Ahlus sadaqati, wanda kuma watakila yana cikin wanda ya halatta su zo su tambaya.
Idan bai san kayi ba, sai ya zo ya tambaya, wataƙila in baka bashi ko sai ya munana maka zato. Sai aka ce to ita zakka in ka tashi yin ta, idan ya zanto maslaha taktabi cewa ka bayar a fili don duniya ta san ka bayar, to daga cikin manufofin zakka akwai tazkiya, wato zakkihim biha. Za a wanke mutane a ce wannan ya ba da zakkarsa ya fita, mutane su yi maka addu'a. Sai malamai suka ce to wannan za a iya yi. Shi yasa galibi idan za a fitar da zakka ana bayyana cewa za a fitar da zakka. Har ma Allah ya azabtar da waɗansu, kamar yadda ya ba mu labari a cikin suratul Nur, da suke cewa su la yasrimunnaha musbihina, su za su fita da asusu ba a san sanda za su je su girbe gonarsu ba. Har suna cewa
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون.
Na'am. Na'am.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Na'am.
فأصبحت كالصريم.
Na'am.
فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Fantalaqu.
فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Hasbuka, barakallahu fik. Kun ga a nan sai su fantalaqu, sai suka tafi wajen gonar tasu, wahum yatakhafatuna, suna yin magana ƙasa ƙasa a cikin sirri dan kar a ji su. At-takhafu shine magana ƙasa ƙasa, ko wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, kada ka dinga barin magana ƙasa ƙasa. To yatakhafatuna suna magana a hankali, yatakhafatuna bainahum, suna magana ƙasa ƙasa, illa bistum illa. Saboda haka sai Allah ya ce suna cewa Allah ya kula na yau alaikum miskin, ku rage murya, yau ba wani talaka da zai zo gona. Kaga ba wani talaka da zai zo mu bashi a fili, kuma ba za su bayar a goye ba. Da haka sai Allah ya azabtar da su wa qafa ala ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Kaga a nan an zarge su da abubuwa da yawa, wanda daga ciki akwai rashin bayyanar da cewa za su ba da zakka. Malaman tafsiri suka ce ai shi babansu in zai bayar din shelantawa yake, ya ce zai bayar. Kuma ai akan kai wa hukuma. Maza Allah sallallahu alaihi aka ce khudh min amwalihim sadaqa, ka karɓa in sun kawo. Kuma a ciki aka ce watu zakkihim biha, ka wanke su, ka faɗa musu cewa, ka faɗa wa duniya cewa sun kawo. Shi yasa ba laifi ba ne a ce to Alhaji wani rana kaza zai yi zakka, in maslaha, in iktadatul maslahatu. Sannan idan ya zanto rashin bayyanawar zai janyo nuna da zato, kuma a cikin muna da zaton akwai mafsada ijtima'iyya, to a nan shi ma saboda wannan sai a ɗauki wannan a bayyana ta ɗin. Kamar misali, abu ne ya kamata mutum ya yi, kuma rashin yin zai iya bayuwa zuwa ga maganganu da kuma cutuwa. To idan ya yi a ɓoyen, ba lalle ne ya tsira daga waccan manufar ba wacce shari'a ko bata haramta masa ita ba, to ba laifi in yayi din a fili. Haka zalika idan bayyanawar a fili zai bayu zuwa ga wasu su kwaikwaya su ma su yi, to wannan sai ya bayyana ta a fili. Shi yasa aka ce fani mahi. Amma magana fi inganci, ita bayyanawar rufsa ce, rangwami ne, ba ita ce azima ba. Azima shine mutum ya yi a ɓoye. Abin da ake nufi da ruksa da azima, akwai hukunci na asali, sai kuma rangwamen Allah da tausayinsa, sai ce to in ba ku sami yin wannan din ba, in kun yi wannan ma zan karɓa. To asalin sadaka shine ka yi ta a ɓoye, saboda kar ka kaskanta wanda kake bawa. Amma yanzu da yawa abin da mutane suke tun da kan gwamnatoci zuwa kan masu hali da masu kuɗi, akan abin da bai taka kara ya karya ba sai an ɗaiɗaita mutum, an nuna wa duniya shi, duniya ta gani. Shi yasa idan kana da zuciya ma, in aka zo irin wannan abu sai ka ce ba na buƙata, kuma wallahi ba za ka mutu ba.
Ai ba haka ake wa mawaƙa ba, ba haka ake wa bokaye ba. Sai gwamnati wani lokacin idan za ta yi abu, duk da wani lokacin ita gwamnati wani abin yakan bujiro mata na hikima da ita take iya saninsa. Amma wani lokacin ya kamata idan akwai wani abu na hikima da rashin bayyanar da shi zai iya bayuwa zuwa ga munan zato, gwamnati ta fito ta wanke kanta. To haka zalika masu taimako da ba da sadaka, kaga ana wulaƙanta waɗanda ake ba wa sadakar, ana ɗaukar hotunansu. Wannan wulaƙanci ne da ƙasƙanci, sai ya zama akwai aza ƙarshe, sai ya zama a madadin mutum ya samu lada kuma sai ya zo ya samu alhaki. Allah ya kiyashe mu. Na'am, sai Allah ya ce mai Allahu alladhi khalaqa as-samawati.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء.
Na'am.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات، فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Na'am.
وسخر لكم الأنهار، وسخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه.
Na'am.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Allah fa shine ubangijin nan da ya halicci sammai ya halicci ƙasai. Allah yana yawan maimaita mana wannan dan abin ya ƙara zama a zuciyar mu, gane cewa wanda fa yi wannan aiki shi ɗaya ne, ba wanda ya taya shi kuma ba wanda ya taɓa yin irin nasa. Da haka shi kaɗai kamata a bautawa, a sallama masa. Da haka ana amfani da tauhidin rububiyya domin ya zama tsani zuwa ga isa ga tauhidin uluhiyya. Wa anzala minas sama'i ma'an, shi kaɗai ne yake saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai Allah ya fitar da arziki naku da wannan ruwan, arziki irin na 'ya'yan itaciya da kuke amfani da su. Wa sakhkhara lakumul fulka, kuma shine ya hore muku jiragen ruwa, litajriya fil bahri bi amrihi, da umarninsa ne ba jiragen ruwan suke gudu akan teku. Wa sakhkhara lakumul anhar, kuma Allah ya hore muku koram, wato Allah ya hore muku korama korama da ruwa yake gudana a cikin ta. Wannan an ce al-anhar ana nufin dukkan jinsin ruwa, tun daga kan manya-manyan tekuna da ake da su, su ne ake kiransu al-muhitat. Al-muhit shine ocean, kamar muna da Pacific, muna da Atlantic, muna da Indian. Wannan oceans ne, su ne ake kiransu manya-manyan tekuna na duniya, al-muhitat. Sannan muna da manya-manyan koguna, jam'in kogi. Muna da River Nile, muna da wannan kogin Nil, muna da kogin Furatu, muna da kogin Saihan, muna da Jaihan, ga sunan birjik a duniya. Muna da kogin Kwara, muna da kogin Niger, mu a nan da sauransu, manya-manyan koguna. Sannan bayan nan da manya-manyan koramu da ake kiransu sea, irin su Albaharul Ahmar, Red Sea, irin su Albaharul Mutawassit, Mediterranean Sea, irin su Baharul Qalzum, Albaharul Mayyit, Baharul Urdun, ga su nan birjik a duniya. Sannan kuma sai aka zo manyan tafkuna irin su Lake Chad, su Lake waye da sauransu, ga su nan dai. Wannan dukkansu Allah ne ya yassare muku su. Wani ruwansa yana kwarara zuwa ga wani, kuma idan ba wani Rayuwa ba za ta yi ba, dole sai sun haɗu gaba ɗaya rayuwar ɗan adam take cika. Kuma Allah ne duk yake gudanar da su, shi ya yi su, kuma shi yake lura da su, yake kula da su. Shi ya farar da su, kuma administrative su kula da su duka shi ne, da dabbobin cikinsu da duk abin da yake cikinsu. Allah yake wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara. Kuma fa shine ya hore muku rana da wata. Rana da watan nan ba wai kawai su fito ne ku gansu su faɗi ba, a'a, kowanne a irin ɗabi'arsa. Ga ƙwallon ranar nan wanda ya ninninka duniya su ninkin ba ninkin. Kuma Allah bai batta kawai ta fito ta faɗi ba, sai Allah ya ƙaddara mata tana kewayawa a axis ɗinta a tsari na solar system. Daga farkonta zuwa ƙarshenta tana kewayawa a wannan axis ɗin nata. A wata tana kewayawa tsakanin 25 zuwa 27, za ta ƙarasa kewayen. Sannan kuma tare da sauran planet ɗin, ragowar majarrat ɗin a tsari na Milky Way ake cewa Darbu Tubbana, kuma suna sake kewayawa tare da wannan ragowar planet. Shine sakhara lakum. Kuma sai wannan abin ya faru ne sannan maslahar ku ta rayuwa take tsayawa. Haka shi ma wata Allah ya kaddara shi ma, tare da cewa malaman hai'a suna cewa jirmun ne zulmani yastamiddu nurahu min dawil qamar ala ma qalu. Wannan a lokacin da muke tafsirin Surat Yunus mun yi dogon, ko da ke ba anan muka yi ba, kamar a Abuja ne, mun yi dogon bayani na su electromagnetic system da sauransu, wanda ba mu da buƙatar sai mun sake mai ta ana. To shi kuma yana kewayawa a tsakanin 29.5 a lokacin da yake gama kewayensa a wata. Ana samun kuma marahil na tsawur na development tun daga hilal har zuwa lokacin da zai kai Badar, har zuwa lokacin da zai koma kal urjunil qadim. Kuma sai wannan tsarin nasa na wata, wannan lunar system ɗin gobe suke ce masa, sai ya kai ya cika sannan ake samun maslahohi na rayuwa. Kuke samun adadin shekaru, kuke samun adadin kwanaki, kuke ganin duhu, kuke ganin haske, duka saboda Allah ya hore muku waɗannan. Kuma da'imai ne, diman da'iman suke yi da wata da rana. Ba lokacin da za a ce wata ya ƙi yi, rana ce za ta yi, ko rana ta ƙi, wata zai yi. Allah ma ya yassare muku kuna iya kirdado da lissafi da sanin me zai faru. Yanzu wata tun kafin ya mutu an san yaushe za a haifi jinjirin wata mai zuwa. Masana malaman falaki za su ce to za a sami iktirani a daidai awa kaza a agogon GMT da kuma daidai awa kaza a agogon Saudi Arabia da minti kaza da kaza kafin rana ta faɗa a rana, kuma rana za ta faɗa a lokaci kaza. Watan za a iya ganin sa da ido ko ba za a iya ganin sa da ido ba, bisa tsari Ubangiji ne duk ya muku haka. Wasakhara lakum al-layla wan nahar, shine kuma ya hore muku dare don ku yi wasu abubuwa na musamman a cikin daren, ya hore muku yini don ku yi wasu abubuwa na musamman a cikin yinin. Akwai ibadar da dole sai da daddare za ka yi ta. Idan ka je aljanna, Allah ya kai mu aljanna insha Allah, ka tambayan aljanna ga da yawa wasu kiyamun laili ce ta kai su aljanna. Yanzu da ba dare da ba za su samu wannan aljanna. Akwai waɗanda su kuma aikin rana ne yake kai su aljanna, domin da ba rana da ba za mu iya yin azumi. To haka zalika a cikin maslahar mu ta rayuwar duniya akwai abin da sai da daddaren ake iya yin sa, wani abu kuma sai da rana ake yin sa, kamar da Allah ya koranta mana a cikin Suratul Qasas, tsakanin dare da rana. To rahamar Allah ce ya sanya mana dare da rana domin litaskunu fi wa litaftahu min fadli. Wannan a samu sakan da daddare, wannan kuma a fita aje a nemi falalar Ubangiji ta arziki. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, kuma Allah madaukakin sarki ya ba ku dukkan abin da kuka roƙa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku ƙirga ni'imomin da Allah ya muku ba za ku iya kare su, iyakance su ku ce guda kaza ba. Innal insana la zalumun kafar, lalle dan adam mai yawan zalunci, bakin zalunci, mai yawan butulci ne da kafirci. Allah ya masa haka kuma sannan waye zo ya bauta wani Allah.
Lalle ɗan adam ya cika zalumun kaffar. Wannan aya tana buƙatar ɗan ƙarin haske da ƙarin bayani, kuma gashi lokacin da aka iba mana ya taho ƙarshe. Idan muka kutsa cikin bayanin kuma za mu kai lokaci mai tsayi sosai. Da haka za mu kintsa karatun a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu. Allah ka share mana hawayenmu. Allah ka suturta mu. Allah ka yi mana sutura. Allah ka dube mu. Allah ka raba mu da dukkan abin da ya fi ƙarfinmu. Allah duka abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. ‘Yan uwa da suke ba mu saƙonni na addu'a, Allah ka san su, ka san buƙatunsu, mazansu da matansu, na nesansu da na kusansu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya tare da su.
آمين.
Allah ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya tare da su.
آمين.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ذنبا إلا غفرته، ولا عورة إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها بيسر منك ورحمة يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.